Assalamu alaikum. Barkanku da dawowa. A yau za mu yi magana da yadda za ka yi amfani da ChatGPT wurin harkar kasuwanci. Idan wannan shine bidiyo na farko da ka fara kallo akan ChatGPT, zan yi recommended ɗin ka koma ka kalli bidiyon mu na farko, wato Introduction to ChatGPT, domin ka san yadda za a yi ka fara amfani da shi. Shi wannan ChatGPT ɗin dai, idan ka tambaye shi abu, zai baka ansa. To wannan ansar da ya baka, za ka yi amfani da ita yadda ya baka ita, ko kuma za ka idan iya canza ta yi maka daidai da yadda kai naka tsarin kasuwancin yake. Abin da za mu fara bada misali da shi shine caption. A social media, idan za mu sa hoto, kamar misalin Instagram, caption yana da amfani sosai wurin taimaka ma hotonmu ya zamanto mutane suna ganin shi. To sa caption gaskiya yana ma wasu wahala, rubutun caption ɗin, ko saboda Turanci, ko kuma dai kawai dai ka dai gaji dai, sai ka tsaya ka yi tunanin kuma wani caption. To ChatGPT zai iya taimaka maka ya maka generating caption da kanshi. Bari mu bada misali. A ce yanzu aka sa hoto ne, kai ne kana siyar da takalma haka, za ka sa hoton wani sabon takalma, kana sai maka generating caption wanda za ka sa da wannan takalma. To za ka iya zuwa ka tambaye shi "Generate caption", ba sai ka mishi wani dogon Turanci ba, ya ka mishi dai ba kawai bayani da zai gane abin da kake so ya maka. "Generate caption for me, generate caption for shoe, okay, yes, for a shoe picture." To kun gani, gashi nan. Step up your style game with this sleek and chic kicks. To kun ga misali ɗaya kenan. Za ka iya, maybe abinci kake yi, maybe kana siyar da abinci, za ka iya cewa maka generating caption for a new chicken recipe. Idan maybe kai food blogger ne haka, chicken recipe. To kun ga gashi nan haka nan. Za ka tambaye shi irin, za ka mishi bayanin ga hoton da za ka sa, ga hoton abin da kake so ka sa, to zai maka generating caption ɗin da za ka yi amfani da shi. Wani abin da za ka yi amfani da shi shine masu wanda suke blogging. Kana da blog, kana rubuta articles, maybe kana da website ɗinka wanda kake siyar da abubuwanka, amma saboda ka samu engagement a wannan website ɗin naka, to kana rubuta blog. Za ka iya, ChatGPT zai iya rubuta maka article wanda za ka yi amfani da shi. Za ka gaya mishi ga article da kake so, ga kuma kan me kake so ya rubuta maka article. Write an article about, bari mu ce, okay, yanzu about chicken recipes. A ce kana food blogging, chicken recipes. To kun gani, ga article ɗin da zai rubuta maka shi. Kana iya ka yi amfani da article ɗin haka yadda ya rubuta maka, ko kuma ka ƙara, amma ni zan baka shawara ka karanta, ka duba, ka gani, ka ɗan gyaggyara wasu abubuwa wanda zai daidai da tsarin ka da tsarin business ɗinka. Ga gashi nan article ɗin, gashi nan yana fidda shi. Kun ga gashi nan dai har yanzu. Har in ka karanta za ka ga okay, ga abin da ya ce, idan ya maka za ka iya amfani da shi. Don kuma irin akwai abin da ke son ka canza, sai ka ƙara a kan shi ko kuma ka rage a kan shi. Kuma bayan wannan ma, maybe ya rubuta maka, amma kaga irin wannan ya yi too technical, kana son irin ya maida maka shi irin more simple yadda mutane za su fi ganewa, to za ka iya kuma ko shi ma ka gaya mishi. Bari yanzu idan ya ƙara fidda shi, sai mu ga ya za a yi ka maida shi ya fidda maka shi more casual, ko kuma in kana son ya maida maka shi more professional ne ma, zai iya maida maka shi more professional. Ya danganta da kake son Turancin ya fito. Ga shi nan har yanzu. Kun ga yanzu ka ɗauka yanzu kai ne zaka zauna ka rubuta wannan da kanka. Lokacin da zai ɗauke ka, ba wai don ma ka san me zaka rubuta ba, amma ko English construction ɗin Shi ma wani abu ne mai ɗaukar lokaci. Ka san me kake so ka rubuta, amma kafin ka zauna ka tsara turancin ka fidda shi, shi ma abu ne da zai ɗaukar maka lokaci. Kun ga wannan zai sauƙaƙa maka wurin yin al'amuran sana'anka. Kun ga gashi nan, za mu iya cewa "Make it more casual." Gashi nan, this is a more casual version zai fidda. Kun gashi in ya fara da yau, kun ga iyakar zama casual kenan. Ko kuma za ka ma iya ce ma ya irin ya ƙara maka hadda joke a ciki, zai ƙara maka hadda joke a ciki. Ko kuma irin wannan kuma ka ga ya maka too playful, kana so kuma something more serious, shi ma still zai iya ya maka shi more professional. Ya danganta da abin da kake so. Kuma ya yi yawa, kana so irin maybe two paragraph, ko kuma ga yawan words ɗin da kake so, za ka iya ka maida shi haka nan. Yanzu bari mu ciki da wannan ya yi yawa, ce make it maybe irin misali a ciki da words 100 kake so ko words 200, ko kuma irin just one two make it into two paragraphs. Gashi nan ƙasa. Kun ga gashi nan ya maka breaking ɗin shi into two paragraphs. Bayan wannan kuma za ka iya ka ce irin ya baka wani engaging ko engaging description na product ɗinka da za ka yi posting, wanda irin idan ka posting shi zai sa mutane su irin su yi commenting kan wannan post ɗin. Za ka iya gaya mishi irin "Give me an engaging description for a handbag brand." So kun gani, gashi nan ya fidda maka shi. To sannan kuma bayan yawanci posting abubuwa ga social media, ko da kana posting ɗin hotunan abubuwanka, kana iya ka ƙara da kuma irin wasu rubuce-rubuce wanda za su sa mutane su zama engaged, ya zamanto mutane suna son su ga me kai posting, saboda an san kana posting abubuwa da engaging. So shi ma za ka iya tambayar ChatGPT ya baka post da za ka iya sawa. Bari mu gani, "Give me an engaging okay, sorry, engaging posts for my", bari mu ga yanzu wani business za mu ba da misali. To a ce yanzu muna ta ba da misalin na siye da siyarwa. Kila yanzu a ce kana irin content creator ne kai, kana creating content akan, mun ba da misali na abinci. Misali yanzu a ce ni da nake yi na IT tech, na fasahar AI, to ina son post, engaging post for my tech brand. To kun ga gashi nan, kawai duk wani abin da kake so zai iya maka shi. Ko kuma a ce misali kana son kai collaborating da wani brand, kana son ka tura musu DM ko kana son ka tura musu email, kana tunanin to yanzu me za ka rubuta da za ka yi sounding posh, ko kuma irin za su ga irin ka san me kake, zai iya rubuta maka DM. Write a DM kuma draft a DM for collaboration with a handbag brand kuma with a fashion brand. Kuma gashi nan, shi ma gashi nan ya fidda maka.
Ko kuma ma a ce misali kana neman marketing strategies, kana ta marketing ɗin nan, kana ta marketing ɗin nan, kana neman sababbin strategies za ka yi amfani da su, za ka iya tambayar shi, "Give me marketing strategies for my food business." Gashi nan, social media marketing, content marketing, email marketing. Kun gashi nan kowane da bayanin shi yadda za ka yi influencer marketing. Ga su nan dai abubuwa da yawa. Wa'annan kaɗan daga cikin abubuwan da Chat GPT yake iya muku ne. Na ba ku wannan misalan ne saboda ku gane cewa irin like abubuwan da yake iya yi suna da yawa, ya danganta daga abin da kawai kake so kai. Idan kuma akwai wani abin da kuke so in ƙara ba ku misalai akan shi, za ku iya dropping comment, sai in wani video na yadda za ku iya amfani da Chat GPT wurin kasuwancin ku. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribing, kuma ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki. Na gode.